Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakubu, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwan muku a wannan channel mai suna Dandalin Hausa Novels. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan an yi da sallar magariba ya ɗauki wayarsa ya kira Nasirin. Duk da cikin ransa yana shakkar yi mata magana don ya san halin mata da kishi. Tana ɗauka ya ji muryarta kamar tana kuka. Ya ce, Nasirin, lafiya, me yake faruwa? Me aka yi miki? Ta ce, ya Sultan, dama yanzu nake shirin kiranka, akwai maganar da nake so mu yi. Ya ce, ni ma yanzu haka dawowa ta kenan daga wajen aiki. Wata yarinya ta tare ni da wata magana, shine nake so na kira ki na fara jin ta bakinki sannan in yi mata bayani. Ta ce, wace irin magana? Ya ce, akwai wata yarinya wajen aikinmu. Wajen aikinmu ɗaya da ita, sunanta Sala. Ta faɗa min cewa tana so na, idan babu damuwa kuma za ki amince, tana so na aure ku tare. Murmushi ta mai ciwo ta ce, ya Sultan kenan. Da ka sani da ka amince mata ma kai tsaye. Me kike faɗa haka Nasirin, ke ɗin fa? Ya Sultan, an yi min miji a gida, shine maganar da nace ina so na kira ka yanzu me. Ya ce, inna lillahi, wai da gaske kike? Da gaske nake yaya, ɗazu ma suka tafi masu neman auren. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waye hakan? Ta ce, sunansa Yarima Nasir, ɗan gidan Sarkin Gombe, abokin MK ne, mijin Nawal. Cikin mamaki ya ce, abokin MK kuma kika ce ɗan gidan Sarkin Gombe? Ta ce i. Ya ce, tab, to ai yarinyar da nake faɗa miki yanzu ƙanwarsa ce. Ta faɗa min cewa ita ma 'yar gidan Sarkin Gombe ce. Sannan ranar da na fara haɗuwa da ita a kamfanin, na ce mata ni MK ne ya turo ni, sai ta ce min ai kuwa ta san shi, abokin yayanta ne. Nas ta ce, to wallahi shi ne. Ikon Allah, ki ce ɗan sarki ya yi min ƙafa. Shi da ya tashi sai ya bi ta sama. Matsalar da muke fuskanta kenan yanzu, kana son yarinya, kana so ka aure ta, amma ba za ka fara faɗa a iyayenta ba. Sai dai ka je wajen yarinya. Gashi yanzu ina ji ina gani zan rasa ki. Ta ce, za mu rasa juna dai yaya Sultan. Ki yi haƙuri Nasirin, haka Ubangiji ya tsara mana. Dama can ya riga ya rubuta cewa za mu yi alaƙa da 'yan gida ɗaya, yaya da ƙanwa. Hawaye suka zubo mata ba tare da ta ce mishi komai ba ta kashe wayar. Ta san cewa yanzu kam ta rasa Sultan. Sai dai kuma wani ɓangaren na zuciyarta tana jin Yarima a ranta. Ajinsa yana burge ta, kawai wannan ikon nasa ne ba ta so. Ta ga kuma abun kamar a jininsa ne. Yanzu ya turo mata mutane amma ko ya kira ta, wani irin abu ne wannan? Wajen ƙarfe 10:30 ya kira wayarta. Tana ganin kiransa ta amsa wayar jikinta a sanyaye. Ya ce, Gimbiya Sala. Cikin sanyin jiki ta ce, na'am, ina jin ka, yaya kuka yi? Kin san Allah a koda yaushe yana tare da bayansa masu haƙuri. Maybe haƙurin da kika yi, kika ɗauki ƙaddara kika sa a ranki za ki iya zama da wata, shi yasa Allah ya juya lamarin zuwa ga yayanki. Ban gane ba, me kake nufi? Sale, yayanki ya riga ni, ya ma tura manyansa a yi mishi tambayar aurenta. Tana nufin yaya Nasir ne yake son ta shi ma? Ya ce, haka ne Sale, kuma iyayenta sun bashi. Ta ce, ashe ni da yayata nake kishi ban sani ba. Ai baki yi kishi ba. Dangana kika sa a ranki kuma Allah sai ya sauya al'amarin nasa. Ta ce, haka ne, ka yi haƙuri, na san yadda so yake kuma na san cewa kana son ta. Amma ina ma albishir da cewa insha Allahu zan baka kulawa fiye da wadda za ta baka. Ya ce, kin yi alƙawarin haka? Ta ce, insha Allah. Ajiyar zuciya ya yi, gefen kansa na yi mishi ciwo kuma ya san hakan baya rasa nasaba da wayar da ya yi da Nasirin. Fatansa ɗaya, Allah ya kawo mishi agaji. Kusan sau shida yana gwada kiranta amma ya kasa. Da zarar ya fara kiran lambar sai ya katse. Cikin ransa ya ce, to ko dai tsoron yarinyar nan na fara ne. Tun ɗazu na kasa kira. Ko da yake abin da ne mata ne kamar ban kyauta mata ba. Dakewa ya fara kiranta a karo na bakwai. A lokacin 12 saura minti kaɗan. Idon ta biyu ta rasa wa za ta faɗa damuwarta ta ji daɗi. Ta yi kiran Nawal amma bata same ta ba. A daidai lokacin wayarta ta fara ƙara. Tana ganin lambarsa ta gane.
Ta share ta ƙi ɗauka. Ya sake kira, still bata ɗauka ba, sai a karo na uku sannan ta ɗauka ta yi shiru. Shi ma yana jin hakan cikin ransa ya ce to ta samu labari kenan. Kwanciya ya akan gado ya ce, "Sweetie." Tana jin sa ta yi shiru. Shi ma ya sake cewa, "Honey, da ke nake fa, kin yi shiru." Zuciyar da ce ta karye, dab take da fashewa da kuka. Cikin rawar murya ta ce, "Me zan maka kuma?" Murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri Nas. Na san na yi miki laifi, amma ga Yarima yana neman tuba a wajenki. Nasirin, ina son ki, ina son ki bani dama na nuna miki yadda nake jin ki a cikin zuciyata. Nasirin, na zo har gida domin na samu haɗin kanki, amma kin ƙi bani wannan damar. Shi yasa na turo su, amma ki yi haƙuri. Yanzu ma idan kina buƙatar na sake tsuguna miki, sai na sauka daga kan gadona na nemi yafiyarki." Yana gama faɗar hakan ya fara ƙoƙarin saukowa daga gadon. Tana jin motsinsa ta cikin wayar, a hankali ta fashe da kuka, wanda bata samu ta yi shi yadda take so ba sai yanzu. Yana jin kukanta ya dafe kansa, ya ce, "Na shiga uku. Wai ke ba kya jin rarrashi ne? A dinga yi miki magana ɗaya amma kina jin mutane?" Tana jin ya hauta da faɗa ta tuno Yaya Sultan, shi dai baya yi mata tsawa ko kaɗan. Ai kuwa sai ta sake fashewa da kuka. Girgiza kansa ya ƙara gyaran muryarsa, ta koma ta lallashi. Ya ce, "Nas, dan Allah ki haƙuri, kin ji tawa? Daga yau Yarima bawanki ne, sai yanda kika yi da shi. Ki daina kuka, kin ji honey?" A hankali ta rage sautin kukan nata har ta daina, sai ajiyar zuciya take. Cikin ransa ya ce, "Tab, akwai aiki a gabana kenan." Sai da ya ji ta daina kukan gaba ɗaya sannan ya ce, "Ni ne na miki laifi ko?" Ta ce, "Um." Ya yi murmushi ya ce, "To na daina, kin ji?" Ta ɗaga mishi kai kamar yana ganin ta. Ya sake cewa, "Kin yi addu'a?" Ta ce, "Um." Ya ce, "To share hawayenki honey tun kafin na zo. Na share miki su, kin ji?" Maganar tasa ce ta sa ta ji kunya, amma sai ta share, sanin cewa shi ɗin ɗan duniya ne. Da ya ji shirin ya sake cewa, "Kin share?" Ta ce, "I." Ya ce, "To shikenan, sai da safe, ki kula mun da kanki, kin ji honey?" Daga can ɓangaren ya sakar mata kiss ta wayar. Cikin sauri ta kashe wayar tana tambayar kanta, dama haka yake? Ana ganin sa sumi-sumi da shegen iko, ashe haka yake? Shi ma a nashi ɓangaren murmushi ya yi. Yanzu dai dole ne ya koyi lallaɓa mace kenan. Shi da ake lallaɓawa ana yi mishi rarrashi, yanzu kuma shi ne zai riƙa yi wa wata? Tab, da aiki kuwa. Kayan bacci ne a jikinsu wanda ake yi mashi Kayan bacci ne a jikinsu wanda ake mai laƙabi. Kayan bacci ne a jikinsu, wasu haɗaɗɗun kayan bacci. Tana kwance a jikinsa, bacci na neman ɗaukar ta, yayin da shi kuma ba baccin yake ba. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara. Ɗauka ya tare da cewa, "Yarima, ya ake ciki?" Yarima ya ce, "MK, an wuce wajen." Murmushi ya ce, "Ina maka fatan alkhairi, na ji daɗi angon Nasrin." Tana jin haka ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Ya maida ta ya hana ta tashi. Sai da ya gama wayar da Yarima sannan ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi baby na?" Ta ce, "Kai fa na gama gane ka. Na lura kwata-kwata ba ka son yaya na da Nasrin. Yanzu haka na san da sa hannunka a ciki." Murmushi ya ce, "Baby na kenan. Baby, ba za ki gane ƙawarki tana da hankali. Yayanki yana da nutsuwa, saɓanin mu mun tashi cikin mutane daban-daban. Har hakan ya sa wani lokacin mutum zai kauce hanya. Yarima na son 'yan mata sosai, amma ba so na aure ba. Yanzu da ya samu ƙawarki sai ki ga a dalilin ta ya daina wasu abubuwan. Kamar ni da kika hana ni zane a jikina, kika hana ni saka kaya yagaggu." Kallon shi ta ce, "Kana nufin ka daina?" "Ƙwarai kuwa baby na, bana ra'ayinsu yanzu, kwata-kwata ma ba sa cikin raina. Na san Umma da sauran 'yan uwa ma sun ji daɗin hakan." Cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Ta rungume shi tana dariya jin daɗi. Hancinta ya lakace mata, shi ma yana murmushi. Ta ce, "Ni kan bacci nake yi, mu kwanta mu yi bacci." Ya ce, "Bacci kuma?" Ta ce, "Yauwa, ni ko dan Allah yaushe za mu je gida?" Wata irin dariya ya ce, "Ke da gida ai sai kin samu ciki." Cikin sauri ta ce, "Ciki?" Ya ce, "I mana, a nufin ki haka za mu koma wa Ummi babu tsaraba?" Ta ce, "To ba gara mu je mu dawo ba, wa ya san ranar yin cikin?"
Kallon ta ya ga yadda ta ƙara haske, ga wani shegen bacci da take yi kullum. Ya san cewa yanzu haka tana da ciki. Ya kai hannunsa fuskar ta ya ɗago ta ya ce, "Baby, yana kin ƙara haske kuma jikinki ya ɗan ƙara ƙiba. Ko dai wani abin yana damun ki ne?" Ta ce, "Wallahi ni ma haka nake ji na." Murmushi ya ce, "To, ko dai abin da nake zato ne?" Ta ce, "A'a, ni fa kalau nake." Ya sake cewa, "Yaushe rabonki da ki ga period ɗinki?" Sai da ta shiru alamar tunani sannan ta ce, "Tun last week ya kamata a ce na fa yi, amma ban ga komai ba. Amma ka san wani lokacin dama hakan yana faruwa." Dariya ce ta kama shi, shikenan ya samu amsar da yake so. To Allah ya kashi lafiya. Ta ce, "Amin. Ya maganar zuwa gidan?" Na faɗa miki sai kin samu ciki za mu je. Shagwaba ta fara yi masa ta ce, "Cikin dabara na, dan Allah mu je ko sati ɗaya ne mu yi kaji." Cikin wasa ya ce mata, "Ai kuwa ciki babu rana. Shikenan baby, ke ma ke da Ummi babu rana. Haihuwa ɗaya za ki yi fa shikenan. Ita ma ɗayar ba yanzu ba tun daga shi har yanzu babu cikin." Murmushi ta ta mai da kanta a jikinsa ta ce, "Allah babu ruwana, ni kan bacci nake ji." Ya ce, "Ai kuwa ko mun yi waya da Ummi cewa zan yi Nawal ba yanzu ba sai ta samu ciki." Ta ce, "Wallahi babu ruwana, kar ma ka saka ni a ciki." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma wasa nake miki baby na, amma gaskiya gida ba yanzu ba, sai kin fara zuwa makaranta tukunna. Idan kuka samu hutu sai mu je." Kallon shi ta ce, "Wai da gaske kake?" "Da gaske nake mana, za ki fara karatu insha Allah." Ta ce, "Kai alhamdulillah, Allah na gode maka. Yau dai kana bani abubuwa masu daɗi. Ka ce ka daina saka kaya, ka daina yin zane a jikinka, gashi kuma yanzu an yi mini maganar makaranta." Ya ce, "Haka ne kan baby, kwata-kwata ba sa raina, ni ma hakan na ji. Amma tsaya na baki wani abun daɗin yanzu." Ta ce, "A'a, na ƙi waye." Ya ce, "Please." Ta ce, "Na ji amma kaɗan. Na yarda baby na." Nan suka koma wasanninsu na soyayya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.